Kwanaki lokacin da aka taso bayan faduwan jirgin Amurka na F-30, F-15, sai rundunar sojan ƙasar Iran ta ba da sanarwar cewa akwai soja na ƙasar Amurka, sojoji guda biyu da suka faɗi, saboda jirgin F-30, F-15 tana da mazaune ne na mutum biyu, kuma masu tuƙa ta pilots ɗin guda biyu ne, haka ka'idan yake. Saboda haka jirgin ya faɗo, sannan matuƙa jirgin an neme su ba a gansu ba. Ɗayan kuma ya fara sauka ne da saukan lema, daga baya ɗayan shi ma ya sauka, wanda ƙasar Amurka ta ba da sanarwar cewa ta kama, ta gano inda guda ɗaya yake, yanzu ana neman ɗaya. To kwatsam sai ga wani labari ya zo cewa an ga inda wannan matuƙin jirgin na Amurka yake. Cikin lokaci kaɗan sai muka samu bayanin cewa ƙasar Amurka ta haɗa jiragen yaƙi masu tarin yawa. Abin da ya ba mu duniya mamaki shine ta ya za a yi a ce jirgin C-130 mai ɗaukan kaya na harkokin soja an gan shi a wurin neman pilot? Wannan ba ma gaskiya ba ne. Sannan da refuel tankers na sama su ma an gansu, aircraft, ba ma batun gaskiya ba ne. Wannan al'amarin sai ya canza tsarin abubuwan. Amurka ta fito ta ce wannan lokacin ta yi tsarin ne don neman shi wannan pilot ɗin nata. Daga baya ta ce an magan shi. Kwatsam sai ƙasar Iran, gidan talabijin na Iran na Press TV ya buga labarin cewa Iran, jami'an rundunar sojan Iran na IRGC sun samu nasarar ragargaje jiragen yaƙin Amurka aƙalla guda biyar, wanda al'amarin ya ba ma duniya mamaki. Bayan 'yan awanni kaɗan sai ƙasar Iran ta fito ta ce ƙarya Amurka take yi, an yi ƙoƙari ne a je tashan nukiliya na Isfahan a ɗibi sinadarin uranium da ake da su a nan, wanda Iran ɗin har yanzu ta ƙi bayyana sinadarin uranium ɗinta inda ta aje su, wanda ya kai aƙalla kilogram 460 wanda Amurka ke nema, kuma an ce sun isa su haɗa ƙumban ko kuma ƙunsan nukiliya guda 11. Wannan lokacin abubuwa ya ba mu mutane mamaki. Kwatsam sai Amurkan sai ta fito ta ce eh, ta yi asaran jiragenta na yaƙi, amma sanadiyan da ta yi asara shine saboda akwai jiragen da in ta ce za ta bar su a wurin, ta je neman pilot ɗinta ne, in ta ce za ta bar su, ƙasar Iran za ta iya kama su kuma ta yi amfani da su. To Amurka ta ce ita ta lalata wa'innan jiragen da makamai masu linzami da ake sawa a jiragen yaƙi na F-35, wanda duk masana harkokin tsaro suka ce ƙarya ne. A'a, mission ɗin da Iran ta ce Amurka ta so ta kutsa ne ta je ta kamo wannan sinadarin uranium ɗin, a ɗauko shi, a fito da shi, a kai shi ƙasar Amurka, in ji Iran kenan, wanda da alamu ko ƙasar Rashi ta tabbatar da yunkurin ƙasar Amurka wanda bai samu nasara ba. Kuma bayanin da ya fito daga ƙasar Iran shine ta ce ta ƙone sojojin Amurka aƙalla mutum 25 a wannan operation ɗin da aka yi, wanda har an ga ƙwaƙwalensu, ƙasusuwansu da sauransu a cikin jirgin, saboda Iran banka musu wuta ta yi ta ƙone su kaf. Amma Amurka ta ce ko soja nata ɗaya bai salwanta ba. To yanzu Iran ta ba ma 'yan jarida na ƙasashen duniya da al'umman gari duka, an ce su zo su ga wa'innan ƙarafunan jiragen saman, ga sun dukan ƙarfe na lafta-lafta, tarin bolan ƙarafuna da robobi da waye duk na jiragen yaƙi ne na Amurka, ga su nan a baje a gefen birnin Isfahan a ƙasar Iran. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.